Shugabannin ƙungiyar uku da suka hada da Hafiz Sunusi Sanka daga Dala da Muhammad Kamil Ishaq daga ƙaramar hukumar Birni da Kewaye da kuma Comrade Awal Musa Adam daga ƙaramar hukumar Gwale sun yi kukan cewa an kore su ne saboda nuna rashin amincewarsu da matakin ɗaukaka ƙara da shugaban ƙungiyar ya ce za su yi kan batun shari'ar nan ta Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara. A tattaunawa mu da su, shugabannin sun ce shugaban ƙungiyar na ƙasa Sa'id bin Usman ya gaza basu dalilin korarsu daga ƙungiyar.
Sunana Hafizu Sunusi Sanka. Kwanakin baya mun zo mun kalubalanci national chairman akan maganar da yayi akan kes ɗin da yake da alaka da Abdul Jabbar cewa zai ɗaukaka ƙara. Mun zo mun baranta kanmu. A yau Lahadi 1 ga watan 1 a muka zauna taro da shi shugaban ƙungiya kamar yadda ya nema, kuma bayan mun zauna an fara tattaunawa dangane da abin da yake da alaka da wannan kes ɗin, sai muka ga an fito da takaddu, an ba mu takaddun kora daga wannan ƙungiya ɗin. Eh to, dalilin da yasa aka kore mu bai wuce kalubalanta ko baranta kanmu da muka yi da maganar ɗaukaka ƙara ba. Shi yana ganin cewar kamar mun kalubalance shi, bai kamata mu yi haka ba, tunda ya ce sun tattauna a matsayin su na can ɓangaren national, can sama sun tattauna, bai shafe mu ba, dan me yasa za mu yi wannan abu?
Sunana Comrade Muhammad Kamil Ishaq. To ni ma dai gashi yanzu kana gani an bani wannan takardar kora da take hannuna sakamakon wancan baranta kanmu da muka yi da matakin da national chairman Sa'id bin Usman ya fito ya cewar za mu ɗaukaka ƙara.
A kwanakin baya ne dai shugaban ƙungiyar Sa'id bin Usman ya ce ƙungiyar bata gamsu da hukuncin kisa da wata kotun shari'a musulunci ta yankewa Malam Abdul Jabbar ba, kuma za su ɗaukaka ƙara kan haka. Amma da na tuntuɓe shi kan batun korar, shugaban ya bayyana cewa ƙungiyar ba za ta lamunci rashin ɗa'a daga mambobin ƙungiyar ba, a inda shugabannin ƙungiyar a sama za su yanke hukunci kuma wani a ƙaramar hukuma ya dinga ƙalubalantar hakan.
Babu yadda za a yi kana memba a ƙungiya a local government ɗinka ka ce za ka yi sanya baki ko challenging kan wani al'amarin da ya shafi national body. Bai yiwa national body su tattauna kan wani al'amari, wani memba daga local government body ya ce zai fito ya challenging kan abin ba tare da ya zo ya tuntuɓe su dalilin su na yin wannan abin ba. Don haka a cikin wannan akwai rashin ladabi da rashin sanin tsari da kuma rashin biyayya ga ita ƙungiyar gabaki ɗayanta. Wannan dalilin ya sanya ba wai don cin mutunci ko wani abu muga cewa ba mu da buƙatar ta'ammali da duk mutumin da ba zai iya yin biyayya game da dokoki da tsarin ƙungiyar ba.
Wannan dambarwa dai da ta yi awon gaba da kujerun shugabannin ƙungiyar na ƙananan hukumomi guda uku a nan Kano ta ci gaba da jawo cece-kuce a tsakanin ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam a nan Kano, inda ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya mai suna International Human Rights Commission mai shalkwata a Geneva da ke ƙasar Switzerland ta yi alkawarin baiwa korarrun shugabannin sabbin guraben aiki a ƙarƙashinta. Sakatare janar na ƙungiyar a nan Najeriya, Kyaftin Abdullahi Bakoji Adamu mai ritaya, shi ya bayyana haka a wata zantawa mu da shi a Lahadin nan. Bakoji ya ce yabawa da matakin da shugabannin suka ɗauka da jajircewarsu yasa za su ba su mukamai da ma suka fi waɗanda suka bari a tsohuwar ƙungiyarsu ta baya.
Su taho mu yi tafiya da su 100%, kuma in Allah da za mu ma saka musu da matsayin da ya wuce matsayin da suke a da, tunda mun fahimci su masu gaskiya ne, masu kwatanta adalci, kuma cikin al'umuransu babu sani babu sabo, tunda dai har za su guji shugabansu wanda suka daɗe suka yi shekara da shekaru suna tare suna aiki da shi, amma kuma saboda ya zo da son zuciya, to lalle kan waɗannan mutane sun ci a jinjina musu, kuma bai kamata a sarayar musu da damansu da kuma ƙoƙarinsu da ƙwazonsu da kuma kishinsu ga al'ummarsu.
Kyaftin Bakoji ce tuni sun tattauna da korarrun shugabannin kuma sun amince da komawa ƙungiyar ta kare haƙƙin ɗan adam ta duniya da ke da shalkwata a Geneva. A wani mataki da a iya cewa gobarar titi ce ga korarrun shugabannin. Kabir Bello Tukur, Premier Radio.